To, Kwamishina Ɗahiru, tabbas ba abin da zan ce, sun karrama ni.
An biya mu. Na gode, na gode, 100,000.
Jiya an biya mu, an ba mu jiya ya je ciro kuɗi.
Idan kowa ya gansu a nan ariyar zai rinka farin ciki da ya gansu.
Al'ummar unguwannin Gama, Bulbula da Gayawa kenan da ke ƙarƙashin ƙananan hukumomin Nasarawa da Ungogo da suka koka a baya kan gaza biyan su haƙoƙinsu sakamakon aikin zaizayar ƙasa da ya shafi muhallinsu. Bayan rahotannin da Matashiya TV ta yi dangane da ƙorafin al'ummar yankunan kan ƙin biyan su kuɗin gidajensu da aikin ya shafa yadda ya kamata, daga ƙarshe dai gwamnatin Kano ta ƙara musu kuɗin da a baya suka ce yayi kaɗan. Waɗanda suka koka a baya sun dawo tare da yabo ga mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da kwamishinan muhalli Dr. Dahir M Hashim da ya saurare su har ma ya duba tare da kwatanta adalci akan korafin su.
To, Kwamishina Ɗahiru, tabbas ba abin da zan ce, sun karrama ni. Kuma ya mutunta ni, ya yi abin da Allah yake so, ko ba haka ba? Gwamna ya bashi saƙona kuma ya idar.
To nawa aka ƙara miki?
A abin da aka ƙara min, an ƙara min miliyan 2. To, da fatan gwamna, ni na gode, Allah ya saka masa da alheri.
Yanzu an ƙara miki?
Na gode ma Allah ya kara mu. Na gode ma Allah ya kara mu.
Ƙara miki?
A da 4,400 aka bani da na yi korafi an kara mu, na samu da shida.
Su ma waɗanda suke mazauna gidan haya a waɗannan unguwanni waɗanda suka koka a baya kan ƙin basu kuɗaɗen hayar, tuni aka biya su haƙƙoƙinsu, wanda suka ce an ƙara musu ma kuɗaɗen akan yadda suke biyan kuɗin hayar a baya.
Jiya an biya mu, an ba mu jiya ya je ciro kuɗi.
Nawa suka ba ku?
100,000.
Nawa kuma dama kuke biya?
40,000. Muka sa dubu. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To me zaki ce akan
An biya mu. Na gode, na gode, 100,000.
Nawa kuma kike biya da?
Allah ya saka da alheri.
Yanzu dai an ba mu, kowa an babbashi.
Nawa aka baki?
100,000.
Nawa kike biya kuma?
80,000.
To me zaki ce akan wannan?
Gaskiya sai dai in yi godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa a gama aiki lafiya.
Haruna Muhammad da ke cikin jagororin da suka tsaya wajen sa ido kan yadda aikin ke gudana a ƙarƙashin kwamitin unguwar ya ce sun ji daɗi, sun yi farin ciki da gwamnatin Kano ta duba mutanen da suke ƙasa, har ma ya sake tabbatar da cewar ba faɗa suke da gwamnatin ba, illa ganin an tabbatar da adalci a tsakani.
Wayannan yan haya da aka zo daga bayan nan suke korafi ba a biya su ba, yanzu Allah ya taimaka an biya su, kuma da yawa daga cikin su ma an biya su fiye da abin da ma suke biya. Kuma mun ji daɗi, kuma muna ta ƙara nuna musu dai su gane mu ba wai abokanan faɗan su bane. Muna so ne dai kawai ya zamana cewar idan kowa ya gansu a nan ariyar zai rinka farin ciki da ya gansu.
A halin yanzu dai mutanen na cikin farin ciki da murna kan yadda gwamnatin Kano da kwamishinan na muhalli suka duba kokensu tare da yi musu adalci a kai. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.